Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da 'yan siyasa daga arewaci da kudancin ƙasar nan ke ƙoƙarin yin wata haɗaka ta hanyar kafa ƙungiyoyi a wani yunƙuri na karɓe mulkin ƙasar daga hannun jam'iyyar APC a shekarar 2027. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce babu wata ƙungiya ko wata haɗaka da jam'iyyun hamayya za su yi wadda za ta firgita jam'iyyar APC a kakar zaɓe mai zuwa. Har yanzu 'yan siyasa masu riƙe da madafun iko na ci gaba da ƙoƙari wajen ganin sun kyautata wa al'umma da nufin rage musu raɗaɗin rayuwa a halin da suka samu kansu a ciki. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Alamu na nuna cewa wasu 'yan siyasa daga kudanci da arewacin ƙasar nan suna ta ƙoƙarin yin wata haɗaka tare da kafa wasu ƙungiyoyi a wani salo na yunƙurin karɓe mulkin Najeriya daga hannun jam'iyyar APC a kakar zaɓe mai zuwa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa a kan sha'ani na tsadar rayuwa da kuma rashin tsaro da ƙaruwar hauhawa haraji da ma sauran matsaloli da suka ƙici suka ƙi cinyewa. Sai dai akan wannan kadami da ake ciki ne wasu manyan 'yan siyasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar kuma daga mabambantan jam'iyyu suka fara yin hoɓɓasa na tattaunawa da juna domin ganin cewa sun samar da wata kyakkyawar haɗaka da za su yi amfani da ita wajen ganin sun karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC. Kawo yanzu dai akwai ƙungiyoyi irin su LND wanda tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ke jagoranta, da kuma wata tattaunawa da ke gudana a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP, sannan kuma ga wata maja da wasu jigajigan 'yan siyasa irin su Rauf Aregbesola ke ƙoƙarin yi a jam'iyyance, duka dai da nufin cimma wancan buri. To amma duk da irin wannan haɗaka da 'yan siyasar ke ƙoƙarin yi, a iya cewa har yanzu hakan bai girgiza jam'iyya mai mulkin ba. Domin kuwa a wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Channels a ranar Laraba da ta gabata, gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya buƙaci jam'iyyar APC da ta kwantar da hankalinta, inda ya ce babu wani dalilin tsorata da wani zancen haɗaka da ake yi. Abdullahi Sule ya bayyana cewa APC za ta yi abin a zo a gani a cikin shekaru 2 masu zuwa. Abin da za mu yi a cikin shekaru 2 masu zuwa ne zai tabbatar da matsayin jam'iyyar. Kuma muna da yaƙinin nasara sosai. Idan muka yi hakan, banga wani dalilin da zai sa jam'iyyar APC ta ji tsoro kan wani haɗewar jam'iyyu ba. Cikin girmamawa, bana jin tsoron komai. Nasarar jam'iyya tana da nasaba ne da aiki ba kawai a matakin tarayya ba, amma har a matakin jihohi, in ji gwamna Abdullahi Sule. Gwamnan Nasarawan ya ce Bola Tinubu ya umarci gwamnonin jihohi da su tabbatar da cewa sun samar da ababen ci gaba da kuma tabbatar da nasarar jam'iyyar APC. Ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya jaddada mahimmancin noma, sana'o'in dogaro da kai da kuma inganta rayuwar mutane a jihohi. Ya ce shugaban ƙasar ya riga ya mayar da alhakin ci gaba ga dukkanin jihohi, don haka shugabannin jihohi ne ke da nauyin ciyar da ƙasar gaba. Wataƙila a iya cewa wannan batu na ciyar da ƙasa gaba tun daga matakin jiha kan iya nuna alamu na gaskata gwamnan jihar Nasarawan. Domin kuwa ko daga nan Kano, gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ke shan yabo daga bakunan magoya baya bisa abubuwan alkhairi da yake yi musu. Kamar yadda muka ji ta bakin Ibrahim Rabi'u Shehi, shugaban 'yan roba na rukunin masu ƙananan masana'antu da ke Sharaɗa, wanda yake yaba wa gwamnan bisa naɗa Honorable Shehu Wada Sagagi, inda yake cewa lallai an ajiye ƙwarya a gurbinta.
A madadin shugabanci na ƙananun masana'antu na Sharaɗa Small Scale ƙarƙashin jagorancin Aramma Malam Kamisu da dukkanin cabinet ɗinsa, a madadin rukunin ƙananun masana'antu na jihar Kano, muke miƙa godiyanmu da jinjina da girmamawa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya ɗauko ɗaya daga cikin 'ya'yan rukunin ƙananun masana'antu na jihar Kano ya masa kwamishinan zuba jari da kasuwanci, Alhaji Shehu Wada Sagagi. Muna godiya bisa sanya ƙwarya a gurbinta. Hakika an ɗauko wanda ya san abun kuma yake acting ne shi akan abun, wanda kuma ya dace da gurbin. Duk wanda ya san Shehu Wada Sagagi ya san shi da irin hoɓɓasa akan irin waɗannan abubuwan.
Muna godiya ga jinjina, Allah Ubangiji ya sa hakan ya zamanto ci gaba da kasuwancin al'ummar jihar Kano. Shi ko mai girma gwamna, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa makusanta na gari, zaƙulo irin waɗannan mutane. Allah ya sa mu amfani wannan jagoranci na Shehu Wada Sagagi.
Ibrahim Rabiu Shehu kenan daga rukunin masu ƙananan sana'o'i da ke unguwar Sharaɗa. Daga mazaɓar ɗan Agundi ma haka abin yake, domin kuwa Baba Kyakya ɗan Agundi ya tabbatar da hakan, inda shi ma yake yaba wa gwamnan Kano bisa yadda yake ƙoƙarin kawo musu muhimman gyararraki a mazaɓar tasu.
Kana shiga yanzu Ɗan Agundi, abinda zaka gani an yi mana drainage, bacin an yi mana drainage sannan an zo a sa mana interlock kowane lunguna. Muna godiya ga wannan ci gaba da aka mana Ɗan Agundi. Sannan muna ƙara kira ga mai girma gwamna, fitulu da ake sassawa a manyan tituna muna buƙatar a kawo su Ɗan Agundi daga gidan sarki har zuwa ƙofar Ɗan Agundi.
Ba kana ina kuma wasu daga cikin mazauna ita wannan unguwa ta ku suke koka musamman akan waccan gada da ake ganin za ta dinga kawo muku matsaloli kala-kala.
To ai alhamdulillah, shi ɗan adam har kullum idan za a kawo abu na ci gaba akwai wanda burin su ba wannan ci gaban suke so ba, sun fi son a ta zama a gidan jiya. Ai alhamdulillah, ba abin da zamu ce da gwamnatin NNPP, mun samu ci gaba. Ga wannan gada da aka kawo mana katafariyar nan, kuma balantana a ce an gama ta. Daɗin daɗawa, MD na Karota wato Faisal Mahmud, abin da ke faruwa a Ɗan Agundi, Allah ya jarabce mu da mutane wanda burin su a zamto masu son tashin hankali da tada hargitsi a jihar Kano. Suka yi amfani da wannan yaran domin a zo a ce yaran sun ba da goyon baya sun shiga cikin wannan hautsini, yaran suka ce a'a, ba su yadda ba. Mun kira ga shi MD na Karota ya ɗebi yaran nan an fara koya musu training. Allah da za a sa su a Karota ya zamto cewa duk waɗannan abubuwan na ta'addancin ba za ka ringa ganin yaran nan.
Sai dai a lokacin da su Baba Kyakya ɗan Agundi ke yaba wa gwamnan Kanan, shi kuwa Mansur Soja, youth leader na Kwankwasiya Reporters a ƙaramar hukumar Gwale, ƙorafi ya zo da shi ga gwamnan Kanan, inda ya ce akwai kurakurai a cikin tsarin mulkin nasa, kuma idan ba a kawo gyara ba to lallai za su nemar wa kansu mafita.
A mazaɓata ta Habuga Ward a ƙaramar hukumar Gwale, mun sha wuya a siyasa. Kwana 3 ko 4 da gama zaɓe aka ɗauki azumi. Wannan azumin mu mun yi shi ne gaba ɗaya a sel a area kuma sakamakon wasu mutane yan APC sun zo za su ɗauki akwatu, mun hana su. Haka ta sa suka kai mu ƙara, aka zo aka kama mu da ni da wasu ƙannena mu biyar, aka ɗaure mu. Kowa yana azumi a gaban iyalinsa, mu muna can a ɗaure. Amma duk da haka gwamnati tana ta mulkin ta, ba abin da ya shafe ta da mu. Kawai sai dai mu ji an ce alheri a can, alheri a can, amma mu ko mutum ɗaya a cikin mu a ce ga wani alheri ya samu sakamakon wuyar da ya sha a wannan harkar, har yanzu ba mu ga komai ba.
Duk abubuwan da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take kace ku a mazaɓar ku babu wanda aka yi wani abu?
Gaskiya babu wanda aka yi wani abu. Idan an yin ba zan zo ina wannan korafin ba, kowa ya sani ina da dama ta daidai gwargwado. Korafi na ba ina yin sa ba ne akan ni kadai, a taimaki al'umma wanda suka sha wuya su samu wani sakamako na sun sha wuya, ba wai kawai ai ta wahala gwamnati tana ta mulkin ta ba ruwanta da mu ba.
Kana so ka ce waɗanda ake taimaka ba waɗanda suka yi wahalta wa gwamnatin ba ne?
Gaskiya wayanda ake taimaka wasu ne daban wanda muka dinga faɗa da su a lokacin da muna ƙoƙarin kafa gwamnatin. To amma mun kafa gwamnatin kuma an janyo wasu suna mora. To gaskiya muna so a nemo mana mafita ko kuma mu nemo kanmu. Mu muka ɗora wannan gwamnatin kuma wallahi mun sanya za mu mu sauke ta.
Saboda me za ku sauke ta?
Saboda kawai gaskiya tsarin da take kai ba tsari ne na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya rene mu ba a baya. Tun nan tunan ake wannan tsarin da mu, amma ita gwamnatin Abba ta ci zaɓe, an sha mata wuya. Mun ɗauka za a samu wani sakamako mai kyau, amma an rasa sakamakon. Gaskiya gwamnatin ba ta da mashawarta masu kyau, saboda su sun san mun sha wuya wa'anda aka ba appointment din wa'anda suke ci a gwamnatin, amma sun ki kula mu, sun ki tunawa da mu. Muna kira ga gwamnati gaskiya ta gyara irin mu, muna da yawa kuma mun haɗa kanmu muna nan. Wannan shine karan farko mun fara magana akan akwai ƙoƙari a taimaki wa'anda suka sha wuya, in ba haka ba za mu nemo kanmu mafita.
Mansur Soja wanda ke matsayin youth leader na Kwankwasiya Reporters a ƙaramar hukumar Gwale. Daga ƙaramar hukumar Fagge kuwa, Honorable Ado Ibrahim Obi daga mazaɓar 'yan mata gabas ne ya shigo domin yabawa zababben shugaban ƙaramar hukumar tasu, wato Honorable Salisu Masu, bisa yadda ya ce ya dage wajen jibantar al'amarin mutanen da yake wakilta.
In yaba wa mai girma zababben shugaban karamar hukumar Fagge da kula da al'ummar karamar hukumar Fagge, irin yadda yake jajircewa wajen taimaka musu, musamman marasa lafiya a wannan yanayin, irin yadda mutum zaka ga an je za a yi mai aiki a asibiti, a kawo kati ko harkar operation, ya ɗau 400,000, 300,000, 200,000 ya bayar domin tallafawa mutane domin neman lafiyarsu. Wannan abu ya burge ni kuma yana ƙara mun ƙwarin gwiwa akan wannan jam'iyya tamu ta NNPP Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin mai girma Abba Kabir Yusuf tare da Deputy Kwamar Abdulsalam Gwarzo, domin zaɓin da aka yi wa Salisu Usman Masu a Fage, an aje ƙwarya a gurbinta. Daga shigowarsa kaga yadda ya tafi Kaduna wajen kula da 'yan sanda da suka tafi training da sojoji, wanda ya tallafa musu a can da ya tadda su gurin training, wanda abokan zamanmu na ƙaramar hukumar Fagge wato Kiristoci, haka ya tallafa musu domin su yi biki na hidindimunsu. Haka kuma ya tallafa wa mutane.
Ne ɗaiɗaiku aƙalla mutum 50 da 100,000 100, haka kuma ya zaɓi wasu mutane mabambanta su ma da 200,000 200. To kaga irin wannan al'amarin shine ake jika hantar 'yan jam'iyya.
A yayin da Honorable Ado Obi ke yaba wa shugaban karamar hukumar Fagge, wato Honorable Salisu Masu, shi kuwa Aliyu Abubakar daga karamar hukumar Nasarawa yaba wa dan majalisar su na jiha yake, wato MB Aliyu, wanda yake kula da al'amuran mutanen da yake wakilta tamkar kwai a hannu.
Mun zo ne wa Allah godiya a sakamakon dan majalisar mu na karamar hukumar Nasarawa MB Bello, yanda yake ta ƙoƙari wajen taimakon 'yan jam'iyya da kuma kare muhibbar Kwankwasiya da kuma mutunta 'yan Kwankwasiya, sannan da kabakin arziki da ya sauke musu, musamman kamar raba motoci da ya yi kusan guda 8 zuwa 10, ga kuma mashina kusan guda 20. Da wannan mu yan karamar hukumar Nasara muke cewa ya yi koyi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan mai albarka mai cin zaɓe da halattacciyar ƙuri'a. Wannan insha Allah muna tunanin mu yan karamar hukumar Nasarawa to da mu ce kawai dinga yi sakamakon irin wannan tiritiri da yake da motsa 'yan jam'iyya.
To amma misali a ɗauki mota ko babura ba mutane babu abin yi, kana ganin mafita ce?
A Allah ba ƙasar ba, sama da mace 60 zuwa 70 wanne ya ba su buhun fulawa kowace da kuma injin taliya don ta je ta riƙe kanta. Akwai ƙungiyoyi da ya ba su miliyan 5, akwai ƙungiyar da ya ba ta miliyan 1. Wannan so mun taɓa ne, banda kowace mazaɓa ya je ya sayi gida don a yi makarantu na Islamiyya don koyar da al'umma. To kaga wannan abu ne mai kyau, yanzu aka fara tunda lokacin bai ƙure ba.
To ya batun kai ƙuduri ko kare wata doka a zauren majalisa?
Ai dama kullum akan ƙuduri ne ke wajen yanda za a yi duk ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ya san mulkin nan ya tafi daga ƙasa sama insha Allahu rabbi.
Aliyu Abubakar kenan mai lakabin Alin Aro daga karamar hukumar Nasarawa. Da wannan kuma za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar APC, amma za mu fara yin ratse cikin karamar hukumar Kumbotso, inda shugaban jam'iyyar APC na wannan karamar hukuma Alhaji Sahali Sani Zawaciki ya karɓi bakuncin Barista Ismail Idris, wanda ya kai masa wata ziyara ta musamman, har ma ya yi bayanin makasudin yin wannan ziyara.
Mai girma shugaban jam'iyyar mu ta APC mai albarka, ina godiya matuƙa da wannan dama da ka bamu domin mu zo mu gaishe ka, mu baka girman ka wanda Allah ya baka na shugabancin jam'iyya. Hakika jam'iyya ita ce uwar kowa, tunda duk wani mukami da za a taka na mulki ita ake takawa a zama. Kuma yanzu a yanayin da muka tsinci kanmu a ƙasa, in ma ka ce ba za ka yi siyasa ba dai sai siyasa ta yi affecting ɗinka, tunda 'yan siyasa za su je su yi making decision ɗin da zai taɓa rayuwarka da ta iyayenka da ta 'ya'yanka da ta ƙannanka. To saboda haka ko me kake yi, siyasa abu ce mai mahimmanci da ya kamata dole a waiwaye ta kuma dole a bata mahimmanci. Na yi karatu a UK Staff Secondary School, bayan na gama kuma na je Bayero University Kano na yi karatun lawyer, sannan bayan na gama na tafi Nigerian Law School da ke Bwari, a nan na yi karatun ƙwarewa aikin lawyer. To bayan na gama kuma na yi service ɗina a Federal Ministry of Justice, Jigawa State. To daga nan ne kuma na dawo Kano, muka buɗe office, muka fara harkar practice na aikin lawyer. To na yi wannan tsawon shekara 2. A shekarar 2020 na bar Kano na koma Abuja da zama, gaba ɗaya ina aikin lauya. To 2023 kuma da Allah ya kai mu sai muka zo muka shiga gwagwarmaya ta siyasa, sai na zama ɗaya daga cikin members na Presidential Campaign Council.
Barista Ismail Idris Sanin bai jima da ƙare wannan jawabi ba, sai shi ma Alhaji Sahali Sani, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ta Kumbotso, ya yi nasa jawabin na nuna farin cikinsa da wannan ziyara ta musamman.
Na ji daɗin wannan dama da aka samu lokaci a kawo ziyara domin a sada zumunci, a gaisa, a gabatar da juna domin a san juna. Kuma wannan gaskiya shine hankali kuma shine tunani, musamman waɗanda suka ba da shawara a hakan. Ita siyasa tana ƙasa, dole sai an gino siyasa da ƙasa a zuwa ƙullun mu'amala da mutane. Kuma alhamdulillah ta wannan jam'iyya tamu tana kamshin ɗan goma, musamman mu a nan da Kano, sakamakon ibtila'in da ya faru na rashin gwamnati. To shi haka Allah yake ikonsa, wani hani ga Allah baiwa ne. Lokacin da muke da dama an yi gwamnati shekara 8 suna ganin ba daidai ba, ba daidai ba. To yanzu kuma gashi ana gwamnatin, ana ga duk abubuwan da suke faruwa, mutane da kansu suna yanke kansu hukunci. To haka dama Allah yake ikonsa, wani abun ya same sai kaman ba alheri ba tare da kai, kuma da ba sai ga cewa abun alheri. Muna fatan hakan ya zamanto alheri a tare da mu, kuma ya zamanto mun koyi darasi na yadda za mu zo mu haɗa kai mai aiki tukuru domin a samu nasara a shekara ta 2027. Amma dai ta jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso jam'iyya ce ta dukkan 'yan jam'iyya, ba ta da gefe.
Shugaban jam'iyyar APC kenan na ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Sahali Sani. Kamar haka abin yake daga yankin Dawakin Kudu, inda shi ma Honorable Garba Kore ya karɓi bakuncin ƙungiyar tsofaffin 'yan takarar kansiloli na jam'iyyar APC. Har ma a yayin wannan ziyara muka jiyo Sadiya Aliyu daga ƙaramar hukumar Kura tana bayani na gabatarwa.
Na ji daɗi 100% da na ga babana. Wallahi ranka ya daɗe, a har kullum idan za ka yi program, ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, ne wa Allah godiya.
Duk wani wanda yake local government ɗin Kura ya san Sadiya. A yanzu aka kawo akwati, bana gudun dan wata jam'iyya ya zo mazaɓata. Tun da ake kawo akwatin zaɓe a dai local government ɗin Kura, ni nake fara cin mazaɓata. Dalili Musa Ilyasu ya zo ya ce haka dalili take, na ce ranka ya daɗe, ko yanzu ka kawo akwatu a nan gurin sai na cika maka shi. Kuma har kwanan gobe tsohon ciyaman ɗinmu na local government ɗin Kura yana alfahari da mazaɓata, Basiri Turaki yana alfahari da mazaɓata, manya-manyan Kura suna alfahari da mazaɓata. Na zo na ga ubana, ina jin wai wai yau gani gashi Garba Dawakin Kudu. Ba abin da zan ce da shi sai dai Allah ya saka da alkhairi. Mu mata a shirye miki a har kullum, ko yanzu mu yan Kura an san ba gudu ba ja da baya akan tafiyar APC. Ko yanzu suka kawo akwati yan Kwankwasiya, wallahi marhabin nake da su. An zo ma an ɗauke ni, an ɗaure ni, an kai ni police station, na yi taro. Ranar da na da ranar na ci akwatin.
Sadiya Aliyu Dalili kenan daga ƙaramar hukumar Kura. Da kammala nata jawabin kuma sai shi ma mai gayya mai aikin, wato Honorable Garba Kore Dawakin Kudu, ya nuna nasa farin cikin da wannan ziyara.
Wannan ƙungiya ta ku ƙungiya ce kamar zaburar da ni ta zo ta yi. Yan takarar kansuloli, ku ne mafi girma a siyasa, saboda ku ne kuke girasuru abinda ake kira can ƙarƙashin akwatuna. Ku kuka san mutanenmu, ku kuka san yadda za ku ɗebo mutanenmu, ku kuka san wa aka bata, ku kuka san wa aka gyara. To inda na gode Allah, tun kafin ku yi takara ina daga cikin wannan ba da shawara na ce a jihar Kano kar ku je ku bai hukumar zaɓe ko sisi, ku ɗau kuɗin ku ku sai abinci. To yanzu dai ya kuka gani da kun zura kuɗin ku an kada ku, an rubuta abin da za a rubuta. Yanzu ga haihuwar da suka cimma ba sa iya auna dawa kwano biyu su bai yan uwansu. A yanzu abin da kuke ma ba sa iya yi. An daure su da igiyar zato, ga shari'u kala-kala a kansu. Duk da dai mu muna ba da shawara cewa gwamnatin tarayya da shugabanninmu na APC su ƙyale musu kamsulolinsu da ciyamominsu, a ɗora yadda aka tsaya. Amma dai Bahaushe ya ce gaba ta fi baya yawa. Mu abin da muke kallo a nan sai mu ce muna taya ku murna, domin ba za mu ce muna muku jajen haɗuwa ba, a murna za mu yi muku, domin da ku kuka cin ma a wannan ƙarƙashin gwamnatin haka za ku zauna kuna hamma ba biyan bashi ba ya ɗaukar bashi. To kaga me amfanin ka zo ka faɗo cikin gwamnati kana cin bashi baka iya biyan bashi? In Allah da za a tara, musamman ita a matsayinta na mace yar kuran nan da irin furucin da ta yi ne har za ku iya fitowa takarar kamsila ko ciyaman mata, ai dole mu goya muku baya mu taya ku.
Da kalaman na Garba Kore Dawakin Kudu kuma za mu sake komawa cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano, inda masu riƙe da madafin iko na wannan jam'iyyar ke ci gaba da ƙoƙarin ganin sun jika makoshin 'yan jam'iyya duk da nufin rage musu raɗaɗin rayuwa. Akan irin wannan nema muka jiyo kalaman kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano, wato Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, a yayin da yake jawabi daidai lokacin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam ya yi musu rabon tallafi ga al'ummar yankin da yake wakilta.
Wannan shekara ta buɗe da alkai domin ga 'yan Kura wanda Garin Malam za a ba mu motoci, za a ba mu babura, za a ba mu injin ban ruwa, za a ba mu taki, za a ba mu kuɗaɗe, za a ba mu abubuwa da yawa. To ina taya ku murna. Wannan alama ce ta shekara ta buɗe a cikin nasara da alheri. Wannan ɗan majalisa namu banku Alak Malak wanda ya gaji wannan aikin alheri a wajen babansa, to yau ya nuna shi. Wannan empowerment da na gani za a yi, ni ma sai na ce ina ma ni don kuma da wuya da tsarin ne don ni ma samu wannan tabo. To babban abin alfahari shi ne yadda Allah ya faranta mana a wannan rana kuma shekara, to Allah ya daɗa faranta mana ga baki ɗaya shekarun da ma bayan shekarun nan. Shi ma yana da nasa alƙawarin, mai girma gwamna ya sa hannu a kasafin kuɗi na shekara 2025. Kasafi ne har da na walwala.
Kwamishinan kimiyya da fasaha kenan na jihar Kano, Dr. Yusuf Kofar Mata. Shi ba dai ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, wato Honorable Ali Sani Madakin Gini, har yanzu yana ci gaba da rabon magunguna ga marasa lafiya, inda a wannan kanar rundunar tasa ta sauka a mazaɓar Kabuwaya, har ma Ishaq Mai Sa'a Kabuwaya ya nuna farin cikinsa a lokacin da ake wannan rabon magani a mazaɓar su.
Mun waye gari da abin alkhairi na rabon magani a cikin wannan unguwa tamu mai albarka, wanda tun kafin wannan rana muna ji ana yin rabon maganin nan a mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Dala. To sai yau muka waye gari mu ma wannan mazaɓa an sauke mana wannan kafakken arziki. Ga al'umma sama da mutum 500 sun fito karɓar wannan magani, kuma tun ƙarfe 9 na safe suke wannan guri jama'a. Gashi har kawo ƙarfe 2 muna cikin wannan guri ana ci gaba da karɓar magani. Magani ne wanda ake bayarwa na manyan cututtuka, kamuwa daga hawan jini, zazzaɓi, olsa, mura, har na mata masu juna biyu. Duk ana ba da wannan magani. Hakika ba abin da za mu ce da wannan dan majalisa tamu Aliyu Sani Madaki sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da koko masaki.
Ishaq Mai Sa'a Kabuwaye kenan. Kuma da wannan zamu ɗauki kalaman Honorable Gamboliya Ja'en, wanda shi kuma yake nuna farin cikinsa a lokacin da aka rantsar Wayya a matsayin kwamishinan yaɗa labarai, har ma ya yi kira ga sabon kwamishinan da ya kamata ya kawo sabbin sauye-sauye a ma'aikatar.
Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana wacce aka rantsar da mai girma kwamishina Alhaji Ibrahim Waiya dan gwagwarmaya. To mune wa Allah godiya da ya kawo shi wannan ma'aikata, kuma mune masa addu'a da fata nagari ya ciyar da al'ummar jihar Kano gaba, ya kuma kawo sauye-sauye a cikin wannan ma'aikata da ya samu. Hakikanin gaskiya wannan ma'aikata ita ce ma'aikata wacce take kamar in ce ita ce wacce ake tallata aikace-aikace na gwamnatin jiha ta ƙarƙashin kwamishina Alhaji Ibrahim Waiya. To muna roƙonsa ya ba mu haɗin kai kuma ya ba wa al'ummar jihar Kano haɗin kai wajen fito da gaskiya a matakin gaskiya, domin mai girma gwamnan jihar Kano kowa ya yarda da cewar ya ciri tuta wajen tausayawa al'ummar jihar Kano, wajen fitowa da Kano kima da daraja. To shi ma muna roƙonsa ya yi ƙoƙari ya kwatanta abin da mai girma gwamna ya kawo a sauyin siyasar jihar Kano. Mai girma gwamna ya ɗaukaka harkar ilimi a jihar Kano fiye da yadda ya same ta, amma dai muna kira ga kwamishina, mune masa fatan ya kawo sauye-sauye a ma'aikatar yaɗa labarai tun da kanan jiha har matakan ƙananan hukumomi.
Mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano kenan akan harkokin yaɗa labarai, Honorable Gamboliya Ja'en. Shi kuwa Nasir Zob Fage godiya yake miƙawa ga gwamnan Kano bisa amsa kiransu da ya yi, har ma ya naɗa Honorable Ibrahim Jibril Provost a matsayin shugaban hukumar kula da harkokin ƙananan hukumomi.
Mu al'ummar jihar Kano, musamman 'yan ƙaramar hukumar Fagge, muna godiya ga jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da zababben gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf bisa koke na al'umma da suke dubawa. Wannan shine tabbatar mana cewa shugabancin al'umma suke, ba shugabancin kansu ba. Mu al'ummar Fage ba abin da zamu ce musu sai godiya da wannan kujera da suka bawa Honorable Ibrahim Jibrin Frobos, wato chairman na Local Government Service Commission. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, domin wannan mutum ba iya ƙaramar hukumar Fagge kawai yake amfanarwa ba, mutum ne da yake gogaggen ma'aikaci, ya riƙe kujeru iri-iri daban-daban, ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Fagge. Mutum ne jajirtacce mai amana. A wannan ne gaban muke godiya, Allah ya saka da alkhairi abin da gwamnati ta yi mana, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya dora masa.
Wanne abubuwa kuke tsammanin gani, musamman ku al'ummar Fage, da wannan kujera da ya samu, me kuke fatan ku rabauta da?
Dama tuntuni mutum ne jajirtacce, ya taimaki al'umma daban-daban a ƙaramar hukumar Fagge. Da haka ita ma kanta wannan kujerar muna addu'a, muna sa ran in Allah ya so ya yarda ba al'ummar ƙaramar hukumar Fagge bane kawai za su amfane ta, jihar Kano ce baki ɗaya in Allah ya so ya yarda.
To amma kuma daga wani ɓangaren ai wasu suna ganin kamar naɗin da gwamnatin taku take yi kamar wasu ake warewa, 'yan mowa da 'yan bora.
Duk mutumin da yake bai samu nasara akan abu ba dole zai yi korafi. Mu ba mu ga wannan ba, mu dai mun san cewa wannan gwamnati gwamnati ce adala da take kallon maslaha ta al'umma.
Nasir Zob Fage kenan, matashin ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Fagge. Kuma da kalaman nasa za mu karkare shirin namu na yau da wasu mutane da ke yin kira ga Sanata Barau I Jibril, wanda ya yi musu alkawarin wani aiki tun shekarun baya, kuma har yanzu abin ya ci tura. Wanda guda daga cikinsu, wato Nazifa Hassan daga ƙaramar hukumar Makoda, ya yi magana a madadin sauran matasan.
Muna kira ga shugaban majalisar dattawa Barau I Jibrin Maliya domin da ya taimake mu duba da irin abubuwan alheri da yake ta yi wa al'umma. Mun je Abuja mun yi sacrifice na lokaci da sauransu, an kai mu har gabansa mun yi magana da shi, ya ba mu takarda domin mu kai ga hukumar civil defense. Har yanzu abin bai zo gare mu ba tun 2016 muke ta saurare, muna riƙe da takarda a hannunmu, har yanzu kuma abin bai zo gare mu ba. Muna kira ga shi da kuma duk wani mahukunta da Allah abin zai je gare su suke saurari, da Allah da a taimake mu. Mun yi mun yi mun yi mun rasa ta hanyar da za mu iya mu gan shi, sai dai wakilansa kuma idan mun same su alkawari ne na yau gobe an jima da sauransu, ba mu san ta ya za mu iya ganin shi ba. Shine muka zo domin Allah ya sa saƙon ya je gare shi.
Me za ku je ku yi a civil defense inda aka tura?
Za mu je ne mu taimaki ƙasa, mu taimaki al'umma, mu taimaki kanmu da iyalinmu da sauransu.
Wato aiki kenan kuke ƙoƙarin a sama mu.
Aiki muke ƙoƙarin a sama mana ƙwarai.
Kun kai adadin ku nawa da kuke neman wannan aiki ta ƙarƙashin mataimakin shugaban majalisar dattawa?
Mu dai mu biyu ne aka tura mu Abuja, kuma har Abuja muka je muka same shi face to face, muka yi magana da shi, ya rubuta mana takarda muka kai hukumar civil defense din ta ƙasa, aka rubuta mana sama, aka yi mana alƙawarin cewar mu saurare su, kuma shiru har yanzu ba mu samu labarin komai ba.
Nazifi Hassan Makoɗa kenan, ɗaya daga cikin masu fafutukar neman wa kansu mafita.
Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Ɗansudu, sai Imma Suleiman Sagagi da ke sarrafa na'ura wajen sada mu da ku. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.